Lokacin baya abinda mahaifinmu ya ɗauka ya bani jali ₦1,000. Kamar misali mu nan Kaduna, mai gidanka yana sa shaddar da ta kai 30,000, 40,000, kai burin ka ce ka sa ta 50,000. Jama'a assalamu alaikum. Da farko suna na Yusuf Tahir, wanda aka fi sani da Y Manager. Ni mutumin garin Kaduna ne kuma mazaunin Kaduna, wanda aka haifa a Kaduna nan Hayin Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi Local Government, wanda na yi makarantar Islamiyya na a nan cikin garin Rigasa. Na yi boko na firamare a Hayin Rigasa, na yi sakandare ɗina a Hayin Rigasa. Daga baya kuma gwagwarmaya na rayuwa ya kai mu sauran wajaje daban-daban. To, gaskiya silar nasara ta abubuwa ne daban-daban. Na taso tun daga ƙuruciya, ni mutum ne mai son neman nawa na kaina, ni mutum ne wanda ban so in zama cima zaune, ina yin buga-buga iri-iri a rayuwa. Har Allah ya kawo lokacin da a gida iyayena aikin da suka fara sani koya na farko shine walda. Amma kafin ni na a fara sani, ni na fara sa kaina a wajen koyon kafinta, wanda Allah bai yi akwai abinci na a wajen nan ba. Daga baya aka maida ni koyon walda. Ina koyon walda, rana ɗaya wani abokina ya mun tayin ya kamata in zo mu je kasuwa, wanda wannan ranar shine sanadiyar zuwa na kasuwa. Kuma Allah ya alƙawari a nan abinci na yake. Ranar mun je kasuwan nan ban je wajen aiki ba. Hakan ya ɓata ma wani daga cikin yayyena rai. Ya faɗa sosai, ba kuma dan bai so na ba, sai dan ganin gobe na ta yi kyau. Wanda yake cewa ba zan ƙara zuwa kasuwa ba, ga aikin da aka sani, ga wanda zan yi. Lokacin mahaifinmu, Allah ya ji ƙanshi da gafara, Allah ya sa ya huta, yana raye. Ya zo ya tadda wannan faɗan, sai ya kira mu gabaki ɗaya yake tambaya me ya faru. Ke ce mai gashi gashi ga abin da ya faru. Sai yake ce ma na ɗin a'a, ba haka abu yake ba, duk duniya ba wanda ya san inda abincin bawa yake. Yau inda a ce can yawo ya tafi ko wani abu, ba faɗa ba ko dukan shi kai ba abin da zan ce maka. Amma tun da nema ya tafi, babu wanda ya san inda abincin bawa yake. Ƙila abincin shi yana kasuwa ne ba walda ba. In muka tilasta mai dole sai yayi walda, sai ta zuwa wajen walda ma baya gane komai. Mahaifinmu ya tambaye ni kasuwa kake so ko walda? Na ce mai kasuwa nake so. Ya ce to a ci gaba da zuwa. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa a fara zuwa a sa'a. Wanda ko a wannan lokacin da muka fara zuwa kasuwan nan, daga ni har abokina ɗin babu mai jalin ₦1. Ina ga a lokacin in ban manta ba, tumatiri ne na leda. A irin lokacin tumatir ya ɗan yi wahala haka, to sai ake siyan na leda. In muka je za mu ansa tumatir na leda, mu shiga kasuwa da shi muna talla a baro. In mun siyar, mu cire abin da muka samu, mu kai ma masu kaya kuɗinsu. Ran da muka je muka tadda tumatir ya yawaita a kasuwa, wannan ba zai tafi ba, sai mu ɗauki baron mu shi kuma mu shiga cikin kasuwa da shi muna da ku. To wannan shine maƙasudin zuwa na kasuwa. To gaskiya wahalhalun da na sha a kasuwa wanda ba zan iya mantawa da su ba suna da yawa. Amma dai akwai wata guda ɗaya wadda lokacin ma bayan na bar wannan, don lokacin da season ɗin tumatir ya ƙare, sai zamana sallah ya zo, muka fara tallan gilas da agogo na yara, wanda shi ma ansa muke mu siyar mu cire riban mu. Bayan an gama, bayan sallah, sai mahaifinmu ya gani a zaune a gida bana zuwa kasuwa, sai yake tambaya na lafiya. Sai nake ce mai gashi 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 season ɗin abubuwan nan ya wuce. Sai yake tambaya na to yanzu akwai a kasuwan akwai abin da kake gani in an baka jari za ka iya yi? Sai na ce eh. Sai ya ce mun to ba matsala, in bari ya dawo gobe. Da ya dawo gobe, a lokacin da ya ɗauki jali ya bani, wanda a lokacin da na faɗa kuɗin da aka bani jali wasu sai su yi dariya ma. A wannan lokacin baya abin da mahaifinmu ya ɗauka ya bani jali ₦1,000. Akwai ₦200 da nake bin shi bashi a lokacin. Ya ɗauko ta ya bani ya ce gata. Kaga kuɗi sun zama 1,200. Sai ya sake ɗauko ₦100 a jikin shi ya bani, ya ce mun gashi ka hau mota da ₦50 zuwa da dawowa. Da lokacin ₦20 ne ake zuwa kasuwa. ₦50 kuma in ba kai ciniki da wuri ba sai ka ci abinci. Na ansa kuɗin nan ne godiya. Ina tafiya kai tsaye ban tsaya ko ina ba sai shagon wani bawan Allah. Allah ji ƙanshi, Allah ya gafarta mai, shi ma ya rasu haka, Allah Ubangiji ya albarkaci zuri'ar shi. Ina zuwa sai shagon shi na tsaya. Ina zuwa a cikin wannan kuɗin sai da na sari singlet guda shida.
Bel na yara sai da na sari guda biyar. Safa sai da na sara. Handkerchief duka a cikin wannan kuɗin. A wannan shekarun sai da na sare su. Na shiga kasuwa. To tun daga lokacin duk abin da na siyar ban siya a ko ina in ba shagon wannan bawan Allah da muka fara siyayya da shi ba. In na tashi kasuwa da ina tahowa gida da kayan, sai wani daga cikin abokanaina wanda tare muka yi gwagwarmaya, tare muka taso a unguwa. Ran da na zo da kayan gida a leda, yana ansa buɗe bakin shi maganar da ya faɗa, "Haba manaja, wannan kayan kwana nawa ne ka cinye shi?" To wannan abu yana ɗaya daga cikin abun da har yau na kasa mantawa. Sai shi kuma ƙalubalen da na fuskanta dangane da kayan, so da lokacin akwai wata irin anga ce ta ƙarfe wanda nake sa fil a jikinsu, na ɗan nannaɗe shi haka da ɗan igiya haka. To ina sa fil ina maƙala safa da handkerchief. To anga ce na ƙarfe. Wallahi ina cikin tafiya na riƙe shi haka. Akwai wani mai mashin yana zuwa ya fincike abun nan da ƙarfi. Kaga nan ɗin shatin hannuna ɗin nan, wallahi gaba ɗaya fatar wajen sai da ta ɗaga, ƙarfen jikin angan ya kama mun haka nan ya ɗaga hannuna yana jini yana menene. Amma kuma wannan bawan Allah mai mashin ɗin nan ma ya duba ya tausaya mun a matsayina na yaro wanda nake nema, ban zauna ina nema ma iyayena abin magana ba. Na fito na nema halali na, ya raunata ni kuma yana mun faɗa. To wannan yana ɗaya daga cikin abun da har yau har gobe na kasa manta shi. Eh to gaskiya akwai shi. Akwai su zan ce ma dan sosai. Saboda tsakani da Allah matasa su ne ƙashin bayan al'umma. To in ko aka ce matasa sun samu matsala, to kaga al'umma ta samu matsala kenan. Dole sai mun jajirce, mun mai da hankali. Akwai sana'a da kake iya gani sai ka nuna kai babban yaro ne ko wani abu ka fi ƙarfinta ba za ka yi ba. Duk duniya babu sana'a da ba a arziki a cikinta, sai dai in Allah bai yi alƙawarin arzikinka na cikinta ba. Akwai mutanen da wasu mun taso tare da su, wasu kuma gwagwarmayar rayuwa ta haɗa mu da su muka san su, wanda su sun sama kansu sun fi ƙarfin sana'a kaza da wasu abubuwa. To yau an wayi gari wannan sana'a ta zo ta fi ƙarfinsu. Ba a taɓa tsayuwa, ba a taɓa dogaro da kai ba tare da sana'a ba. Sannan akwai wani kuskure da mutanenmu suke yi wanda idan mutum ya sa karatu a gaba sai ka ga shi ba zai yi wata sana'a ba sai karatu ɗin nan. Karatu abu ne mai kyau don shi ne mahaɗin rayuwa. Duk rayuwar da za ka yi ba ka da ilimi to gaskiya akwai matsala. To amma yana da kyau a ce kana karatu, kana sana'a domin dogaro da kai. Sannan kuma kamar misali mu nan Kaduna akwai matsaloli da muke fuskanta da wasu abubuwa. Yau da ka fara sana'a burin ka, ka ga ka kamo wancan ko ka fi wancan. Yau maigidanka yana sa shaddar da ta kai 30,000, 40,000, kai burin ka ka ce ka sa ta 50,000. To kai ba ka san wane irin haƙuri yayi na rayuwa, wane irin faɗi tashi kafin ya kai wannan matakin ba. Za a zo lokacin da wallahi wannan sutura ba ita za ta dinga burge ka ba. Ba wannan kai ne za ka burge ta in ka yi haƙuri. To amma muna da wannan matsalolin.